بشار الناصري
إلى انتشار الآمرين
في شار الزاهرين
بكل وصف أمل.
أهلا بشار الحسن
لمنهج الرشاد
وقائد وقائد
إلى طريق الأمثل.
أهلا بشار السيد لأمر وأسفل ونعت ساقك السودري يوم
اعتذار الرسل. وقد أباء كلها أباءها وكلها وكله أنا لها اشتداد الرسل.
يوم ويا لها من خطة
جوابه في الهدى
بقوله
ستودا
وشهادة
ولي
على بشار المصطفى سوت
كل مصطفى عبد قد صفى
وخير من
أو مرسل.
وشار
خير خلقي شار جميل الخلق شار عظيم الخلق في المحكم المنزل شار الذي أساره إلهه واختاره منه به خيره إن الكداء إلى أجل شار الذي ما ساء ومن له الحسنى فقد عليه جبريل هبا بكل نور متلي عالم بليل 12 فيه ويومه الأغر ودبذا السهر ونور أبكيه الجلي عالم بكل وزهر من قريء يحيي الفكر فيه كرم الكسر إلى مقامه العلي.
وما
أنه من عجب أمينة حين نصب سبابة ثم ترى بسدة مبتلي كما تدالى الزهر كما ترى الكسر فيه وهل كسر بسنم المبدل. شار المولد ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجل.
Lokacin kar ya tafi kuma mai abin da na gani ba. To alhamdulillah, dama mun ce duk sati za mu ɗan dinga fassara wasu kasa'id na yabon Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Islami.
Allah ta'ala.
Kuma musamman a janabin watan Maulidi da littafin Tahaniya. Daga nan kuma mun ɗan taɓa Tahaniya sai nan sai mu koma diwani insha Allah. Yau kasida za mu ja duk lokacin ta ya ba mu mun gama duka na ainihin Big Bud bin Sinina, shi ne wanda ya wallafa kasidar, ɗaya daga cikin masu yabo Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kafin bayyana Shehu radiyallahu anhu, shi ya wallafa wannan kasida. Shi kuma Shehu saboda amana ta ilimi da ya zo sai ya fara sanya kasidar shi a farko kafin ya nashi. Daga nan wani dalilin da ya sa ma har kasida ta ɗaukaka ta bi duniya har ma aka ji ta kenan daga ta Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, saboda ainihin yaba ma abin da shi Buddu bin Sini ne ya aikata ko ko yayi a janabin yabo ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Buddu bin Sini ne yake cewa: ya rabbana salli ala khairil anami man ala ala samawati al-ula bi idni rabbihil ali. Ya rabbana, ya Ubangijinmu, salli Salati ala khairil anami, bisa ga mafificin talikai shine Annabi Muhammadu. Man ala, wanda darajarsa da martabarsa ta ɗaukaka ala samawatul ula, har zuwa samman nan na ɗaukaka, wato har saman sama ta bakwai darajar Annabi Muhammadu sallallahu ta wuce nan kuma bi izinin rabbihil ali. Wannan ɗaukakan martaba da ɗaukakan matsayi da mukami da izinin Allah ne ubangijinsa al'aliyi maɗaukaki. Wannan shi ne baiti na farko ainihi wanda Qutb bin Sinina ya buɗe da salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ainihin da wannan baiti, wanda kaman a wannan shi wasu suka Nana ta wannan baiti na farko a matsayin amshi na kasidar. Duk inda aka ja baiti rukunin baitota ɗaya sai a ja ainihin wannan muskani da tahaniya ɗin. Sai ce tahani'atul rabi'i bi minhati shafi'i bil mantiqil badi'i abdi biha mu'ammali. Yace tahani'atun marabala lelale da arrabi' da kakan albarka, kakan dukkan alkhairi shine Maulana Rasulullahi Muna maraba da kakan alkhairi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace bi milhati shafi'i, da kuma wani yabo mai yayi wa mai warkar da dukkan cututtuka ga baki, mai yayi damuwa, shine ban Maulan Muhammad Rasulullahi. Liman ɗaƙil badi'i, da kuma zance abin furuci mai ƙayatarwa wanda ke fita daga cikin tsakiyar zukata, wanda ke ainihin burge hankali da tunani, mai ƙayi a cikin zukatan masoya Annabi Muhammadu. Abgi biha mu'amali, ya ce da wannan yabon nawa da wannan ƙaunar ina burin dukkan burace-burace na su cika albarkacin wanda nake yabo shi ne Maulana Rasulullahi. Sai ce ahlan bi shahril maulidi shahril ula wa sudadi shahrun nabi ahmadi shahr Rabiul awwali. Yace ahlan lale da maraba bi shahril maulidi, watan haihuwar Annabi Muhammadu shahril ula wa sudadi. Yace wannan wata shine watan ɗaukaka wa sudadi da kuma shugabanci da jagoranci na hadara Annabi Muhammadu kuma dukkan hadara na Allah gabaki ɗaya. Shaharin Nabi Ahmad, ya ce kai ka gane watan da nake magana kuwa? Yace watan nan ne na Annabi Muhammadu Ahmadi, mai ƙurewar matuƙa a yabo, wanda ya ƙure yabo ga Allah, ya ƙure zama abin yabo ga Allah, shi ne Ahmadu mafi magariyar tikewan yabo a wurin Allah da wurin dukkan halitta gabaki ɗaya. Mana babban abin yabo mai yawaita yabo. Shahar Rabiul Awwal ce inda baka gane ba shine dai shahar Rabiul Awwal, shine dai watan nan na Rabiul Awwali wanda muke cikin shi ainihin yanzu mun raba tsakiyar sa, yau muna ko 15 ko 14 ga wata, shine watan haihuwar Maulana Rasulullah
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace kar khussa bir rabi'i iz kana kar rabi'i lil ardi wash-shafi'i bi kulli khatmin mu'lami. Yace kar khussa bir rabi'i, an keɓance wannan wata na haihuwar Maulana Rasulullahi bir rabi'i da zamanin kaka. Yadda kaga kaka idan ta zo kowa yanzu kowa yana burin kaka ko a gidan ta fara zuwa ko ta goshi ko ba ta goshi ba ko, amma yana cewa kaka ta yi goshi, mana ya ɗan amfanin gona ya albarka, an yi kaza an yi kaza, haka ne ko ba haka ba ne? To muna so kakan mu ta yi goshi a ƙaunar Annabi Muhammadu. Shi ne babban buri kuma shi ne babban albarka da mana haka. Sai ce kar kusa biyar rabi'i, haƙiƙa an keɓance wannan wata da kaka, kakan dukkan amfanin gona. Me dalilin da yasa aka keɓance watan da kaka? Ya ce iska na kan rabi'i, saboda watan ya zamto ai kamar kaka ne, ba ma kama ba, shine kakan halitta gaba ɗaya. Wata haihuwar Annabi Muhammadu ai shine kakan dukkan yarima ko bayan noma yana so ya cire amfanin gonarsa kuma abu yi kyau, yana buƙatar kaka ta zo ya sayar da na saidawa, ya ci na ci, ya kai na ajiya, ya biya na buƙata, ya kai na ƙarin aure, ya kai na gidan gida, ya kai ainihin na gyaran gareji, ya kai na gyaran shago, ya kai ainihin na ƙara ainihin mai sunan shi jari, ko ba haka ba ne? Sannan kuma ya kai ya siyo na siyan fili, duk dai ya biya na kuɗin makaranta, ko ba haka ba ne? Sannan kuma ya ajiye na ɗan matsakwai aljihu na kashewa har ma da na shefani. Duka kaka tana da ɗauke-ɗauken wannan burace-buracen gaba ɗaya.
Wani ma ya biya Makka, wani ya siya mota, wani ya siya gida, wani ya ƙara abu. Gashi na abubuwa duka na burce-burce albarkacin kaka. Haka nan ko ba haka bane? Yadda kaka yake zama haka ga manoma. To kakan ruhi, kakan zuciya, kakan rai, kakan muminai shine ƙaunar Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shine kakan da haka watan ya zama ainihin kaka kenan ga dukkan halitta. Yake cewa iskana karrabi, yayin da watan ya zanto shine kaka ga baki ɗayan dukkan halitta. Lil ardi, ya zanto kaka ga ƙasa, ga duk duniya. Duk duniya ta samu kakan bayyanar Muhammadu Rasulullahi. Yayin da kowa ya samu albarka, kowa ya samu amfani, kowa ya samu ainihin imani saboda bayyanar Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Lil ardi washafi'i, kuma watan ya zanto maceta, ma'ana abin ceto, bi kulli khabbin mu'dali, da duk wani damuwa, da duk wani tako mai kunci a rayuwa. To wata haihuwar Maulana Muhammadu Rasulullahi ya zama abin yayewa ga dukkan wannan abun kunci da dukkan wannan abun damuwa ga baki ɗaya. Allah, albarkacin manzon Allah, ka shafe mana dukkan damuwa. Ahlan bi shahr al-farahi, shahr az-zahab at-tarahi, wa fakhrina wal marahi, shahr an-nabi al-afdali. Yace ahlan, lale lale, bi shahr al-farahi, da watan farin ciki, shine watan haihuwar Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shahr az-zahabi tarahi, wata ne na tafiyar dukkan damuwa a cikin zukata, dukkan damuwa a rayuwa, dukkan kunci gaba ki ɗaya. Wa fakhrina, watan nan fa shine alfaharinmu, wal marahi, kuma shine karsashinmu, wannan wata na haihuwar Maulan Muhammad Rasulullahi. Shaharun Nabi al-afdali, yace in baka gane ba, shine wannan watan wannan annabi al-afdali, mafificin annabawa gaba ɗaya, shine Annabi Muhammadu. Shahrul falahi was surur, shahrun bihi sada ad-duhur, muwashshahin bayna ash-shuhur, mutawwajan mukallali. Shahrul falahi was surur, shahar wata ne na alfalah, na samun dukkan rabo ga baki ɗaya da alkhairi ga baki ɗaya, was surur, da kuma farin ciki. Watan farin ciki ne, watan ainihin rabauta ne. Shaharin bihi sadad duhur, watan ne dai da dukkan zamunna suka samu shugabanci, mana watan shi ne dukkan zamunna. Wani wata? Watan haihuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Zamun da aka haifa manzo Allah shi ne shugaban dukkan zamunna. Shekarar da aka haifa Annabi ita ce shugaban dukkan shekaru. Karnin da aka haifa Annabi alaihi salatu wasallam shi ne shugaban dukkan karnona gabaki ɗaya. Sannan watan da aka haifa Annabi Muhammadu shine sarkin dukkan watanni. Sannan satin da aka haifi manzo Allah shine shugaban dukkan satuttuka. Sannan sai awar da aka haifi Annabi, ranar da aka haifi Maulana Muhammadu Rasulullahi ita ce sarkin dukkan ranaku. Sannan sai awar da Annabi Muhammadu ya fito ita ce shugaban dukkan awannin duniya gabaki ɗaya. Saboda mai walillah wa izul abdi izzu maliki. Me dalilin da yasa haka bai zama haka ba? Saboda ainihin girman bawa ya danganta da girman ubangijinsa. Duk waɗannan abubuwa sun samu girma ne saboda girman wanda ya bayyana a cikinsu, shine wa? Maulana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Shahran bihi sadad duhur, muwashshahin baina shuhur, shine wata wanda yake da wani kambe da wani take tsakanin watanni. Shine kadai ake masa kambe tsakanin dukkan watanni na Allah. Saboda me? Saboda wata ne na Maulana Rasulullahi. Mutawwajin mukallali, wanda aka masa ainihin kambe irin na sarauta, sannan mukallali aka masa ainihin ado da bayan an masa kambe kuma aka masa ado, ya zamto kamar shine kadai a cikin dukkan watanni wanda ya tantanta da abin da ya tantanta da shi gabaki ɗaya. Ahlan bi shahril fatihi, iglaqa kaunil fatihi, man khussa bil fawatihi wa khaza khatmil milali. Yace ahlan bi shahril fatihi, lale da maraba da watan mabudin mabudai, shine Maulana Rasulullahi. Sunansa Al-Fatihu lima ughliqa. Annabi shine mabudin duk abin da yake kulle da hadara Allah, da sama a kulle take, ba wanda ya shiga ya ga me ke ciki sai Maulana Muhammadu Rasulullahi. Yanzu aka Isra'i da shi, Allah ta'ala ya jinjina, ya karrama, ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. Sannan da zukatan mutane a kulle take da shirka, da bautan gumaka, da bautan mutaitai, da rashin imani.
Da zuwan Maulana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya haska zukatan kowa da kalmar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Da hankulan mutane ba iya fahimtar Allah, a jirkice suke. Da zuwan Maula alaihi salatu wasallam ya wanke hankulan mutane, hankulan mutane kowa yake gane Allah. Sanirukun ayatina fil afaqi wa fi anfusikum hatta tabayyana lakum annahu al-haqqu wa annahu ala kulli shay'in shahidun. Allah ta'ala ya dinga tajalliya, to gashi nan komai na tajallan Allah a bai yake. Na qarbi ilaikum min hablil waridi ko Allah ya ce ya fi kusa da mu fiye da jijiyar wuya, amma ba wanda ya gane haka da, ba wanda yake fahimta haka da, sai da zuwan Maulana Muhammad Rasulullahi. Shine kada ya karanta mana haka kuma muka gano haka gabaki da. Saboda zuwan annabi ne ya buɗe mana zuwan nan zukatan muka gano haka. Sannan ainihin annabi alaihi salatu wassalamu hadara Allah da kullata ta gab, ba wanda ya taɓa wucewa ya je wajen. Sai zartul muntaha dukkan mala'iku ne suke zama, ba wanda ya taɓa wucewa sai da zuwan Maulana Rasulullahi ya wuce ya je har can, har Allah yake cewa summa da na fata dalla fa kana qaba qausaina aw adana fa auha ila abdihi ma auha. Annabi yayi kusa, yayi kusa, ya zo kusa, ya zo kusa, ya kusanta, ya kusanta tsakanin shi da Allah madaukakin sarki. Har Allah ta'ala yake ta tsakanin ni da annabi na kamar baka, kunnuwan baka guda biyu. Allah ce au adana, kai kusancin da annabi yayi da ni ya mafi wannan tsarkiyar baka, in ji Allah fa. Haka Allah ta'ala ya dinga ga mana. Allah ce sanan ne masa wahayin abin da ne masa wahayi wanda ba wanda ya sani daga shi sai ni, daga ni sai shi. Dan abin da aka ya gaya mana shine maka dan sani, abin kuma da ba gaya mana ba ya ninninka dubban miliyoyin abin da aka gaya mana yawa. Wannan shine Maulana Rasulullahi. Ala ya halin annabi ne ya buɗe mana komai, shi buɗe mana duniya, ya buɗe mana ma lahira, shi zai buɗe aljanna. Idan aka mutu ba wanda zai shiga sai shi ya fara shiga, an buɗe masa ya shiga, sannan duk mai biyo baya. Shine dalilin alfatil ma gulga kenan. Shi zai buɗe lahira, Allah ta'ala ya saurari mutane ko za a je ceto wurin Annabi Adam ya zuke, wurin Annabi Ibrahim ya ki, wurin Annabi Nuhu ya ce ina, wurin Annabi Musa ya ce yayi kaza, wurin Annabi Isa ya ce kuna son gaskiya ku je wurin Maulana Rasulullahi. To wurin Allah annabi shi zai je faɗi gaban Allah ya ma Allah kirari, ya masa bambadanci. Allah ta'ala ya ce irfa ra'saka ya Rasulullah, ce Rasulullah tashi dago kanka, sal tuda washfa tushfa, me kake tambaya an baka ya Rasulullah, ceto kake nema je kai an baka ceton ya Rasulullah. Kowa ya gudu, annabawa duk wanda aje ce ina ina, yana da wani sagi tsakanin shi da Allah, yana tsoron ya je a yi ram da shi. Bilal lazi kowa ya gudu sai da aka je wurin Maulana Rasulullahi. Shi ne sallallahu alaihi wasallam shubra ke cewa wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati yaqulu Rasulullahi akbar bihi aina. Shubra ke cewa ran tashi alƙiyama ko wani annabi ba nafsi nafsi yake cewa, amma manzo Allah shi ba nafsi yake cewa ba, ummati ummati yake cewa. Manzo Allah shi al'ummar sa yake cewa, su kuma suna na ba kowa nafsi nafsi yake cewa, ta kansa yake yi. Shi kuma manzo Allah ta al'ummar sa yake. Wannan shine bambancin Annabi Muhammadu. Azizun alaihi ma anittum, ko duk abin da zai so samu dare ya fi so samu annabi rage. Sana harisun alaikum, duk abin da muke kwaɗayi na alkhairi to annabi ya fi mana kwaɗayin wannan abin. Sannan bil mu'minina ra'ufun rahimun, sannan mai rangwame ne mai jin kai ne ga dukkan mu'mini gaba ɗaya. Allah ka sadar da mu da rahamarsa da jin kansa da rangwamensa. Shi yasa Allah masa take ce masa wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Allah ce masa ya Rasulullah kai rahma ne mun aiko ka ga dukkan talakai gabaki ɗaya. To wannan shine alam shahar al-fatihi, madalla da wata mabudin alhairi. To duk wani alhairin da annabi ya aiko ya zo mana da shi an buɗe shi ne a watan Rabiul Awwal, shine Fathul khairati gabaki ɗaya. Iglaqa kaunil fatihi ainihin shine mabudin kullun dukkan budi. To duk budin da aka kulle manzo Allah shine buɗe wannan budin gabaki ɗaya. Man khussa bil fawatihi, wanda kuma aka keɓance shi da buɗe buɗe ba budi ɗaya ba. Mun ambaci buɗe buɗen ko ga sanan buɗin kaza, buɗin kaza, buɗin imani, buɗin ihsani, buɗin ainihin buɗin Islam, fatawul Islami da fatawul imani da fatawul ihsani, duka annabi ya buɗe alaihi salatu wassalam. Ya buɗe muƙamin Islami a wurin daga kafirci zuwa musulunci, daga musulunci ya ƙara taraki aka buɗe muƙamin imani daga musulunci zuwa imani. Qalatul arabu amanna ko ainihin bal lam tumini walakin qulu aslamna.
Wala yadkhulul imani ay wa fi qulubikum. Larabawan kawai suna cewa Rasulullah imani, Allah ya ce a ƙarya ne, ba ku zama mu'mini ba, ku dai ce kun musulunta, amma har yanzu imani bai gama zama a zuciyarku ba. Wannan shi ke nuna mana ashe zama mumini daban, zama musulmi daban. Musulmi yana sallah, yana zina, yana caca, yana shan giya, yana azumi, musulmi ke. Yana ƙarya, yana ɗan zangabo, yana abin da ya ga dama na wuce gona da iri da ɗan ɗauke ɗauke da ɗan, musulmi ke. To wanda yake haka ya kai wanda baya yin waɗannan abubuwan laifin gabaki ɗaya. To wanda baya ƙarya, baya gulma, baya haɗa waje, baya hasada, baya fushi da fushin wani, baya ɗaukan kayan mutane, baya zinace zinace, baya taɓa kowa, kuma kullum yana nafilar dare, sannan kullum yana zikiri da salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma shine mumini, wancan kuma shine musulmi. Shi kuma waye muhsini? Shi kuma wanda ya tare kayan shi kaf a hadar Allah da manzo Allah, sai duniyar ma ya ƙyale ta, ya ma jijjibga ma kansa wasu abubuwa ne neman yarda da neman kusanci da Allah madaukakin sarki. Bayan ya tsaye da wajibai duka, ya tsaye da farallai duka, ya nisanci manya-manyan zunubai. To shi a wurin shi abin da aka ce ma makaruhi daidai yake da shirka ko kusa da shirka a wurin shi. To muhsini kenan. To wannan dukkan mukamin dukkan Maulana Muhammad Rasulullahi shine buɗe mu dukkan mu'mini gabaki da ya buɗe wa ainihin ordinary mutane musulunci, musulmai su kuma ya buɗe musu ƙofar imani, mu'mini aka buɗe musu ƙofar ihsani. Allah ka kai mu haƙololuwan ihsani albarkacin Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Suraka man khussa bil fawatihi, wanda aka keɓance shi da buɗe buɗe kala kala. Wa khaza khatmil milali, sannan wannan dai bawa na Allah tantantacce shine wanda ya rabauta da cakamakin dukkan addinai gaba ɗaya, shine addinoni da shari'o'i da aka ba mu sauran annabawa. Annabi Nuhu shine farkon mursali, an ba shi shari'ar shi, aka turo shi, mutanen suka ƙi kai, suka ƙi mai saiti, ya ce Allah kashe su a huta. Rabbu la tazar ala al-ardi min al-kafirin da yaran innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Allah turo da ruwan tufana ainihin ta sama, ta ƙasa, ta kudu, ta arewa, ta gabar, ta yamma, aka shafe su gaba ki sai ƴan mutanen da suka shiga cikin jirgin sa wanda ba su wuce 40 da wani abu ba, da maza da mata. Sai kuma nau'in dabbobin duniya, duk dabban da ka gani yanzu kana ganin ta a duniya tana motsi tana rayuwa, to Annabi Nuhu ne ya ɗauko ta a jirgi ya sa ta a ciki. Ya ɗauko da akuya da me mijin akuya? A mijin akuya, me mijin akuya? Bunsuru, ɗan taure. Ya ɗauko da ɗan taure da akuya, da rago da tinkiya, da sa da sanuwa, da raƙumi da raƙuma ko taguwa ko, da alfadari da alfadara, da jaki da jakanya, da gasu nan da dukansu, duk kalan da ya dabbar da ka gani Annabi Nuhu ne ya ɗauko mata da miji, mata da miji, aka sa su a wannan jirgi wanda za su yi amfani. Sauran kuma duk aka halaka su gaba ke da duk ruwan tufa ne ya tafi da su. Wannan sauran da suka rage su ne ba suka haifi wannan dabbobin duniyar da kake gani. Eh mana, mu ma wanda ya ɗiba mu ƴan ƙwaya 40 mu muka rage a duniya karkata kaf. Lokacin da jirgin Nuhu ya tsaya, duk duniya mu kenan a wannan jirgin wallahi. Kuma abin da zai baka mamaki, bayan sun hau doron ƙasa kowa ya kasa haihuwa, kuma Allah ya bushe ƙwayayen dukkan matan da mazan gaba ɗaya, sai mutane uku ne kaɗai suka haihu. Daga Samu sai Hama sai ya fi su. Kan'ana babban ɗansa bai haihu ba, ya zama kafir, ya bijire, Allah ya halaka shi tare da ruwa ga baki da aka wuce shi. Samu shine haifi dukkan Larabawan duniya. Hamu shine haifi dukkan ainihin Turawa da masu jajayen kunnuwan nan da 'yan China da 'yan wuki-wuki ɗin nan da 'yan Japanese da 'yan wayewa, 'yan Asian countries ɗin nan duka. Sannan sai ya fi su, shi kuma shi haifi dukkan baƙaƙen fata, mutanen Ethiopia nan, mutanen Afirka, mutanen Sudan, mutanen Nigeria da sauransu, duka muna ciki. Har da baƙaƙe wulik ɗin nan, irin mutanen Gambia da kamar nan, ka gansu su marɗaka marɗaka wulik, ko ba haka ba ne? Da su mutanen Senegal, marɗaka markaɗa markaɗa, jibga jibga, da ka gansu ka ga ba wasa. Yanzu ka ci duka akan lamarin manzo Allah ba sa wasa. To duka shi kuma ya fi su, shine kakanmu duka gabaki da baƙaƙe baƙaƙe. Wasu suka ce a Turkawa da Larabawan da ainihin Indiyawan da Chinese da menene duka Samu kenan. Da Turkawa da 'yan China da 'yan Japanese aka ce shine ainihin Hamu, shi kuma ya fi su dukkan wani baki, shi kuma ya fi dukkan baƙaƙe gaba ke ɗaya. Wannan shine abin da tarihi ya tabbatar. Waɗannan 'ya'yan Annabi Nuhun guda uku su ne suka ƙara haihuwar duniya. Yanzu duk duniya 'ya'yan waɗannan mutane guda uku ne. Su kuma 'ya'yan mutane guda uku, 'ya'yan mutum ne shine Annabi Nuhu.
Shi kuma Annabi Nuhu shi kadai ne tsatso mafi girma daga Annabi Adamu tun daga wancan lokaci da aka ta zuwa, aka ta zuwa, aka ta zuwa, Allah ya kashe duniya gaba ki ɗaya. Shi sa ake kiran Nuhu Adamu Sani, Annabi Adamu na biyu, haka kira Annabi Nuhu a tarihi. To wannan shine to Mulama Muhammad Rasulullahi tun daga wancan addinin da aka turo ma Annabi Nuhu na su daina bautan gumaka suka ki. Annabi Nuhu ya ce a share su kawai a wuce ya Allah. Ai ko dole ya ce a share, ka san halin da ya kuwa ta alƙur'an ya sha wuya. Shekara 950 ya yana yi kira. A 950 ɗin nan da ƙyar aka samu mutane 20 da wani abu. Billahi da suka yarda da shi. Sai su masa shi yagen dukan ya suma, sai sanyin asuba ne ya farfado da shi. Yana tashi da asuba ko karyawa ba zai yi ba, dama da azumi a bakin shi. Ya wuce da azumi ya zo same su a dandalin mai waina, ko dandalin mai dan wake, ko mai tubani, ko dandalin mai gurasa, ko dandalin mai shayi. Na yi kwatance da dandalolinmu ne, karkacewa irin, amma na mai waina akwai. Ai ruwan tufanin ma daga tanderin waina fara tsalla. Wallahi. Kawai ya biyo su har kasuwa, ya bi su kasuwa, ya bi su dandali, ya bi su gida, ya bi su da daddare, ya bi su da rana. Amma duk lokacin da ya bi su sai su ce ina, tun suna kau da kai har su dinga sa yatsa a kunni. Fa inni kullama da autuhum ja'alu asabihum fi azanihim wastaghshaw thiyabahum wastakbaru istikbara. Allah ya ce Nuhu yake ce ya Allah, duk lokacin da na kira su sai su hannayensu su toshe kunnusu, ko ba za su ji ba, su ma rufe fuskar su ba za su ganni ba, su ce ai yanzu ma aka fara, haka za su ce mishi. Wa asarru, su ji kai, su ji isa, su kaman ka za ka zo kamar wani wazi, kai waye, mu yan kaza, mu masu kaza, mu masu kaza, mu ne manyan gari ba, mu ne fa masu kuɗin, mu ne masu mulki, mu ne kaza kaza. Wasakbaru istikbara. Haka aka dinga bala'i. Har ke cewa ya Ubangiji na ce fa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara wa khalaqakum atwara. Nuhu ne fake kamar fa zai musu kuka na rashe su, ku nemi gafaran Allah, Allah mai gafara ne, zai muku gafara, zai ba ku ruwan sama, zai ba ku ƴaƴa lokacin ba ƴaƴan, zai ba ku kuɗi, ba su da kuɗin, ga fari ga bala'in bakin fatara malam, ga ba yiwuwa, duk ya ce zai ba su, ya ce ba su da abinci, ya ce zai ba ku abinci, zai ba ku gonaki, ba su da kayan noma, ba su da fruits, ya ce duk Allah zai ba su fruits, zai ba su anhar, zai ba su korami su shuka fruits, duk annabi ne ya gaya musu. Amma alƙur'ani suka ki. Sannan bayan nan alƙur'ani ya ce musu malakum la turjun, wai me yasa ba ku nutsu, ba ku so ku nutsu da Allah ne? In an kira ku ba ku ansa. Bayan Allah ya halicce ku daur bayan daur, kuna dugon mani, kuka dawo gudan jini, kuka dawo gudan tsoka, kuka dawo gudan kashi, baka sanar izamu rahama, aka samu ainihin kashin mai gurin guntsi, aka samu shi nama, baka sanar sun mu an sha na khalqal akhir, aka mai da nama wata halitta ainihin, sannan kuma aka fito da ku sun masabila yassara fa tabarakallahu ahsanul halikin. Allah ya hore ma uwa ta haife ku lafiya, ba za ku kalli wannan abin da Allah ya muku ba. Annabi Nuhu ina haske ki sai su manuhu dukan ban mamaki, dukan kawo wuka malam, wallahi. Sai sanyin asuba zai tashi annabi Nuhu. Idan annabi Nuhu ya tashi, ka samu da ya fara kuka wa Allah, Ubangiji sun ƙi jin magana na, ya ta kuka. Ka san ba nan suratul Abdul Ghaffar ne asalin sunansa. Ka san ne ake ce masa Nuhu? Yawan nishin kuka shine ma'anar Nuh. Haniniya, ya Allah, wannan shine ma'anar an-nuh, shine at-tanahnuh. Ba mun karanta ahadari ba a karatu mu na safe, wa tanahnuhu muqtafarun ba, wa buka wala khashi muqtafarun, wa tanahnuhu muqtafarun. Mun karanta ahadari. Numfashi da numfarfashin mai sallah lokacin da yake sallah saboda jin tsoron Allah, Allah ya ce an masa gafara. To nan numfarfashin da dalilin da yasa aka kira annabi Nuhu Nuhu ke ma'ana mai yawan numfarfashin kuka saboda tsoron Allah da kuma takaicin abin da mutanen sa suke aikatawa kuma sun kidena. A taƙaice dai Allah ta'ala ya share su. Bayan nan aka turo sauran annabawa daban-daban, wannan yazo, wannan yazo, wannan yazo. Annabi Ibrahim shi ma yazo ya gwada nan shi, yayi yayi yayi, aka dinga fama da lamarudu, lamaruzu ake cewa ko menene, da lamaruzu shi ma suka dinga fama da Annabi Ibrahim. Bayan shi aka wuce aka zo aka turo sauran manyan, Annabi Sulaiman ya zo, annabi Dawud ya zo da babansa annabi Dawud da ɗansa Annabi Sulaiman suka wuce.
Annabi Ibrahim ya haifi Annabi Ishaqa da Annabi Ismail. Annabi Ishaqa ya haifi su Annabi Yaquba. Annabi Yaquba ya haifi mutane guda 12 annabawan Bani Isra'il da ake sun Bani Isra'il. Annabi Yusufa da yan uwansa su Binyamin da su Yahuza da su waye da su ga su duka gabaki da. Aka zo aka tura Annabi Musa, aka haɗa shi da babban katon kafirin nan Fir'auna, aka dinga fafatawa da gwagwarmaya. Aka turo ainihin Annabi Isa, aka haɗa shi ainihin da Yahudawa, suka dinga wahalar da shi. To duk waɗannan addinoni wanda Allah ta'ala ya da shari'o'i duka wanda ya cika da su shine ya cika da Maulana Muhammad Rasulullahi, inda ya ce masa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashira wa nadhira. Ya Rasulullahi, ko wani annabi ya aiko shi zuwa al'umma sa ne shida, amma kai ma aiko ka zuwa ga dukkan duniya gaba ɗaya. Duk mutanen duniya mun tura ka kaje ka kira su zuwa gare kamar su albishir da alkhairi, kamar su gargaɗi da wuta ya Rasulullah. Wannan buhaza khatmul milal ko annabi ya rabauta da cikin dukkan ainihin shari'o'i na annabawa da suka gabata. Alam shahril khatimi iglaq ainihin shahr nabiyil qasimi wa fatihin wa khatimin wa akhirin wa awwali. Yace ahlal lale bi shahril khatimi, da wannan wata na ainihin cikamakin dukkan annabawa shine Annabi Muhammadu. Shahar nabiyil qasimi, watan annabin nan mai rabon alhairin Allah. Kasa Allah yana da sto ko? Ok, ba Allah na da sto ba? Allah yana da sto kuma yana da sto kifa. Wallahi ba wasa ba. Kasa sto ɗin Allah shine Maulana Rasulullahi. Duk abin da ka sani na Allah a wurin annabi ke ajiyewa. Shi kuma zala shine Alqasim. Ya ce wa innama Allahu mudi wa ana alqasim. Yace duk kayan da ka sani na Allah, ki ɗin kayan yana hannuna ne. Haka annabi ya faɗa da bakin shi. Yace ni ne mai raba kayan Allah. Kaga sto yana hannun wa? Yana hannun Maulana Rasulullah. Kuma satan shine rahma, rahmatul lil alamin. Dama satan kala biyu ne. Akwai sto ɗin kayan daɗi, akwai sto ɗin kayan bala'i. Din na Allah. Kayan sto ɗin kayan daɗi shine rahama da jin kai da tausayi. Kayan sto ɗin bala'i shine wuta da azaba da tashi hankali. Alƙur'an duk manzo Allah yana da su. Shi shine rahmatan wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin ne. Gaba ɗaya sto ɗin rahama shi ɗin gurungun shine rahamar gaba ɗaya. Shi kuma sto ɗin kayan bala'i sai bai riƙe hannunsa ba, sai ya ce to ina ma'aikata, eh to ku zo ku mun wannan aikin kuma. Ina ma'aikatan ainihin yan kayan rikon bala'in duniya? Aka ce ga su Azra'ilu, ga su Israfilu, ga su, ya ce to ku riƙe wannan kiyaki. Na lahira fa Allah ya ce to ga su wala kirin nan da munkaru, sarakunan duka a kabari in baka yi saiti ba. Idan kuma aka je aka tsallaka aka bushi kawo aka je lahira, ga su maliku nan a gidan wuta, zabaniyawa, falada'u sanada'u falyadau nadiya sanada'u zabaniya. To duka su kuma su ne kiyakin su to ɗin bala'i yake hannunsu. Su kuma ka san da za su gane kana zuwa akwai tambari a goshinka, kana zuwa za su gani, ba wai sai sun wani bata lokaci ba. In kai musu yan annabi ne, kana zuwa za su gani, za a wannan ai ba ruwan da kai, bi ta can, kai je ka wurin silarwa ne can za ka je gidan aljanna ke. In kuma kai nasu ne dama za su ce me ya kawo ka nan? A na yi kwata ne, sai shi na ƙarya ne, ga tambarin na zo ka sai ka ji ƙin kum sai duka mala. Khuzuhu fagulluhu summa aljahima salluhu summa fi silsilatin 70 zira'an fasluku. Haka Allah ta'ala ku damƙe shi. Khuzu daga ji ka san akwai bala'i. Allah ne ke faɗa khuzu, ku damƙe shi. Kai yanzu ko ni ne na ce a damƙi dan wani ɗan cikul ɗan yaro, ai ya san zai damƙu goma ga wani. Ko ka misali ka samu ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 2 ko 3, ka ce ku dam, ni kuma sa kamar ka barke ke kauka mun Abubakar barke ke din, in ce Abubakar eh danko mun dan fatu ɗin nan, da abu in fatu ya wai ga ya kalle ka, a ai alƙur'an ya san zai damƙu ko ba ka ba ne, zai gudun wasa. To wai Allah ne zai ce ku zuhu, dan girman Allah ya hankalinka zai ɗauki wannan bala'i. Allah da girmansa ne zai ce mala'iku khuzuhu, ku danko mishi. La ilaha illallah. Wai da ya ce huzuhu ba fa ya shiru ba ne, sai ya ce fagulluhu, ku dakalkale shi. Kai ka san mala'ikan duka kuwa? La ilaha illallah. Mala'ikan azaba ne fa annabi ya ce mana kafaɗan mala'ika mai tsaron wuta guda ɗaya, da za a samu doki a duniya Irin bajimin dokin nan a su kwale shi a takarkar shi dinga zabga gudu ba tsayawa. Annabi ya ce yaran wallahi sai ya shekara 500 bai kura kafaɗa guda ɗaya, fifikin shi guda ɗaya ba, dokin yana gudu. Irin fa wannan mala'ikan ne aka ce idan ya leko da zai leko ido da jan idan shi guda ɗaya dan mana irin muke so na irin kifkif ɗin nan, to aka ce alƙur'an duk duniya sai mun mutu saboda firgici da tashi hankali. Kif ɗaya dan mana kif kif haka, ba fa ya gwada la ido ba, a haba an gwada la ido kuma duk zai mu ƙone har duniya sai ta babbaki. Kawai dan mana kif kif shikenan alƙur'an duk sai mun mutu saboda firgici da tsoro da tashi hankali. Idan da zai zo ya mana haka kawai dan huda dan hankali hu, to duk duniya komai sai ya share ya kuma bashi. Sun ce har dutsen ƙasa ta bakwai sai ya haƙo saboda wannan hudin kawai. Irin wannan ne ba za a ce ku zuhu, ku damƙo shi, fagulluhu, ku dake shi. La ilaha illallah. Summal jahima sallu, sannan ku tsindima mishi a wutan jahim. Wato abin ya wuce nazari fa, ya fa wuce hankali fa. Hankalinka ba zai taɓa iya gano abin ba, mu ba mama fata mu gano, Allah kar ka sa mu gano. Ai wurin bala'i ba a so ma a gane yadda ake yi. Ka ce ku Allahumma sallim sallim, Allah kar ka sa mu ga haka, kar ka sa mu ji haka. Duk wanda ya ji huzuhu a lahira ya shiga uku, don da shi yake. Alƙur'an haka malami suka ce. Tsautsayi ka ji huzuhu, a to kashin ka ya bushe, wallahi tallahi ka shiga uku. So duk wanda ya ji to da shi ake yi. Huzuhu fa gullu summal jahim sallu. Suma fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an, sannan ku daure shi a sarka wanda tsayin sarka zira'i 70. Zira'i 70 fa na tsawon mala'ika ba na tsawon ka ba. Zira'i shine kama hannu daga nan zuwa nan, ko zira'i ɗaya naka kenan. To mala'ika mai wancan girman da na faɗa, to fufuken shi zira'i 70, tsu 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 haso 70, gudun 500, gudun 500, gudun 500, haso 70 shine tsawon sarkan da shi za a kamo a ɗaure ka. To da Allah me za a ɗaure? Eh, barka da za a yi. Annabi ya ce to dan wuta idan zai shiga wuta shi ma sai an ba shi gudu kafaɗan shi guda ɗaya, shi kuma daga kafaɗa, daga nan tsakiyar wuya zuwa kafaɗa, shi ma sai an yi tafiyan gudun doki shekara 500 ba ƙure ba. Ai za a yi ka ne wani ɓantarere, wani manta keke, wani rusheshe, wani dabgege, wani magujeje. Malam, alƙuran duniya ta maka kaɗan wurin zama. Billahi allazi la ilaha illa hu. Haka za a yi mutum. Allah ka tsare mu. To kaga yanzu ka gane zai da kuko, amma da ana lissafin mala'ika ka ji girman shi kuma a ce zai, to me zai da ka? Yanzu kaman kai ne aka ce kanan nau samun kiyashi, yaya ta yana zaka fara? Aka ce kanan naushi kiyashi da Allah, ka kuma ka dan karkare da ƙarfi ka bashi kim, wa kana sa? Ah, wane shi zai fashe? Lalla wane shi zai fashe? Kai ko aka ce nan nau samun wannan kuma, ka san kuma ko? Ka san kuma ne ko kwarkwata? Nan nau samun kwarkwatan nan ka farfasa mata baki da hannunka. A ko dai ka farfasa hannu ko ba ka ba ne. To da za a mu je lahira kaman girman mu haka a wurin mala'ika, to irin kaman kuma haka zai gamu. Billahi lazi. Sun haka in tsautsayi mutum zai shiga wuta, Allah ka tsare mu ɗin nan ba dan wuta, albarka manzo Allah. Idan tsautsayi dan wuta zai shiga wuta, to za a yi shi ne na gaske fa. Shi wancan sarkan da aka ce sabu wani zira'an, sun ce kulli ɗaya na sarkan da za ta ɓantaro ta zo duniya, kulli ɗaya, ba haka ake sarka ba, haka haka haka, to da kulli ɗaya zai ɓantaro ya zo duniya kamar kullin sarkan keke ko na mashin, ba haka haka yake ba. To dan da za ta faɗo duniya, annabi alaihi salatu sun ce duk duniya sai ta babbake gaba ke da kulli ɗaya, kulli ɗaya wallahi duk sai ya babbake duniya. To shine irin wannan sarkan za a maka zira'i 70, sar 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 kamu 70, a ɗaure ka a maka tumu tumu kucu kucu, motsi ba za ka iya kyauta da baka isa ba, har idan sai an ɗaure. Sannan kuma sun mal jahima sallu, sai Allah ta ce kuma ku tsindewa mishi a wutar jahim. Ba fa duk ba fara azaba ba, sunan wannan wasu mun tafi sharan fagen azaba ke. Saboda ka dan uwa, in kana neman zaman lafiya ka so Annabi Muhammadu, yanda duk wannan bala'in ba za ka gan shi ba, sai dai kawai a lahira muna dan aljanna, muna dan aljanna, sai ka ce ka ai ko ka tuna wata rana a masallaci an yi karatun ainihin huzu fa gullu, sai a za tuna annabi da ya ga mana za mu fi wannan duniya idan muka shiga aljanna. Wane ne ma karatun? A ce ai awali ne wallahi, ya ce fa huzuwan nan fa gullun nan ba daɗi.
Sai ka ce to alhamdulillah, gara da bamu ji mutum daga mu aljanna ya tabbata baka ji ba kenan. A da ka ja ta ɓaci, Allah ka tsare mu. An duk wanda ya ji ta ɓaci, Allah ka tsare mu alfarman maulan Rasulullahi. Sau da haka shahar Nabi al-Qasimi, watan annabin nan mai raban kayan Allah gaba ɗaya, wa fatihin wa khatimin, shine mabudin dukkan alherin Allah, kuma shine cikamakin dukkan alherin Allah, shine store keeper ɗin, shine store distributor ɗin, shi yake rabawa kinna hannunsa ne, kuma shi yake kullewa idan aka gama rabo, alayhi salatu wassalam. Shine wa fatihin wa khatimi, shine mabudin annabta, shine cikamakinta. Duk wani annabi ba aiko shi ba sai da ya yarda da annabtar Annabi Muhammadu, sana ka aiko shi annabi ko mursali, sana ka aiko shi mursali. Sannan da duk aka gama suka gama share mafi sannan zai cika kayan shi ya haɗiye gaba ki ɗaya, ya kuma bar aiki gashi nan ila yawmul qiyamati. Ko al ulama'u warasatul anbiya'i wa akhirin wa awwali, shine annabin nan na farkon annabawa kuma shine ƙarshen annabawa. Ya ce anal awwal wa anal akhir, ana awwalul anbiya'i fil khalqi wa akhiruhum fil ba'si. Annabi ya ce ni ne farkon halitta a cikin annabawa, sannan ne ƙarshen tsoron aiki da Allah zai aiko, sai aka banna a ƙarshe, su kuma suka share mun fage gaba ki ɗaya. To za mu tsaya a nan. Wannan shine baitoci mun yi guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. Mun yi baitoci guda takwas. Sati na sama za mu ɗaura daga nan muka tsaya. Allah ka kara mana ƙaunar Annabi Muhammadu, Allah sa mu gama lafiya, Allah sa mu cika da imani, Allah karɓi ibadunmu da ayyukanmu. Wannan annabi namu ɗan lelan Allah, shalelan Allah, Allah ka samu daga cikin mutanensa duniya da lahira, masoyansa duniya da lahira. Allah ka tashe mu a gaban shi alfarman Annabi Muhammadu. Allah ka karɓi rawukan mu a gaban shi. Allah ka sami ido huɗu da tozali da shi a cikin kaburburan mu, muna masu kyakkyawan ba da amsa a game da shi alfarman Maulana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya mu daga cikin makwabtan shi a lahira, ka sanya mu daga cikin ainihin 'yan tawagarsa, sannan ainihin 'yan fadansa alfarman Maulana Rasulullahi. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.